Ba zan ba ta kunya ba. Wallahi har sai na cimma burina.
Ka san dai idanuwa cike suke da mararin ganin Huzaifa. Sanin kanka ne ba zan so ƙara wasu mintuna ban saka Huzaifa a cikin idanuwa na. Ka nuna min shi, ina yake?
Da na fi so wannan abincin da aka girka dan kai, kai haƙuri ka zauna ka ci tukunna. Sai in ɗauke ka in kai ka inda Huzaifa.
A'a Abdullah, ba abinci nake da buƙata ba. Huzaifa nake son gani da idona.
Salamu alaikum. Amma dai ka tsaya ka ci abinci na.
In kuka nuna min Huzaifa na gan shi da idona, wa ya sani ko in ci abinci na mamaki wanda ban taɓa ci ba a gida.
Yaya, na ga dai ka matsa lamba. Bari in zagaya, yana ɗaki can baya.
Yanzu Huzaifan ba ma a nan yake ba?
A ba cikin gida yake ba.
To ai ka san zan zo. Kamata yayi ka jawo shi.
Ka gane, shi ya buƙaci ya zauna a nan. Ya ta koke-kokensa, ya gama nadamarsa. Abin da ya gaya min kenan. Ba zan manta ranar da ya fara zuwa da daddare ba.
Wani kan da Instagram kake chatting ne ko menene ne?
A wani saƙo ne suka turo min ta WhatsApp daga ofis ɗin. In duba saboda wani sabon na ji.
Okay.
Waye? Shigo.
Assalamu alaikum. Ranka daɗe, kai baƙo.
Baƙo kuma da dare?
Eh wallahi, wani matashi ne kamar ma dai ba a cikin hayyacinsa yake ba. Amma na gan shi da jaka irin ta matafiya.
Bari in je shigo da shi.
A'a, dakata. Ka je ka shigo da shi. Ka je dai ka duba ka ga wane ne. In ka je ka shigo mana da mahaukaci ba.
To shi shi ɗaya, mu uku, ga ki ga ni ga shi.
A'a wallahi, ni in ya zo wallahi gudu zan yi. Wallahi gudu zan yi, ballantana ko ina zaune ban da amfani.
Kin ne cika tsoro.
Cap John.
Huzaifa, lafiya na ganka da daddaren nan? Daga ina kake haka?
Daga can Bauchi nake. A motar haya na hau.
Motar haya? Ina taka motar?
Tana can gida Bauchi.
To saboda me?
Saboda ina so in samu sauyi a rayuwata. Ina so in canza daga halin da nake ciki.
Ka sake aikata wani abin kenan ko? Kamar yadda ka saba.
Ba abin da na saba aikatawa ne ba. Wannan karan kawu na aikata abin da ya fi komai tashin hankali.
Iye?
Saboda na yi nadamar haihuwata da baba ya yi. Ban saka mishi da komai ba, sai da tashin hankali. Ban mayar mishi da gatan da ya mun ba, sai da tarin baƙin ciki. Kawu, ina so kawu ka taimake ni, ka taimake ni da wurin da zan zauna. In dai har ba zan takura muku ba, kai da matarka ba. Ka killace ni. Kawai abu ɗaya nake buƙata, abinci.
Haba Huzaifa, ka taɓa ganin inda mutum ya killace kansa a ɗaki ba tare da ya fita waje ya yi rayuwa ba?
Ban taɓa gani ba, amma ina so a fara a kaina. Na riga na zama mujiya a cikin jama'a. Idan ma Ban guje wa mutane ba, zan gudun ma rana, saboda cikin hasken rana na aikata abin da na aikata.
Yanzu me kake buƙata?
Sirri nake buƙata, kawu. Ba na so Abba ya ji, saboda idan Abba ya ji halin da nake ciki, zai iya mutuwa. Kawu, ka taimaka ka maida ni mutumin ƙwarai kamar ka.
Tun jiya kake ƙara samun ƙaunar ganin Huzaifa a zuciyata, musamman yadda ka ce ya watsar da dukkan munanan ɗabi'u, yanzu ya saisaitu, ya gyari, ya koma mutumin kirki. Don Allah, ina yake?
Ya haƙuri, ba sai ka tashi ba, bari in je in kira shi. Huzaifa. Huzaifa. Huzaifa! Huzaifa! Huzaifa!
Huzaifa! Huzaifa! Abdullah! Ka ta samu baƙin ciki rayuwa ta, Abdullah. Yanzu da ma ka samu da kai mashi kenan.
Yaya? Wallahi ko maƙina ba zan so in gayyace shi zo ga wannan abin ba balle kai.
Yawan shiru! Da na san akwai ranar da zan ga gawar Huzaifa da idona, da na roƙi Allah kar Allah ya kawo da ranar. Yanzu da ba kashe shi kai.
Ba ni na kashe shi ba wallahi.
Da wa ya kashe shi?
Suwaiba! Suwaiba! Suwaiba!
Huzaifa! Huzaifa! Huzaifa!
Gashi, duba ka gani.
Takarda mece ce wannan?
Ka duba mana.
Ta tafi ne? Me amfanin wasiƙar tunda ta tafi?
Ka duba, amfanin ta yana ciki.
Wace ce wannan? Wace ce wannan?
Suwaiba. Ban san ta ba kamar yadda na gaya maka.
Haka kawai saboda kai kafi kowa iya taimako, sai ka taimaki wanda baka san shi ba?
A'a, abin da yasa na taimaka mata saboda wannan ya shigo layin irin aiki na ne.
To amma ai gashi abin da investigating officer ya rubuta an samu contradiction. Abinda matarka ta rubuta ta ce yar uwarka ce, kai kuma ka ce baka santa ba.
Da gaske ne, abin da ta faɗa daidai ne, abin da ni ma na faɗa daidai ne. Da gaske ban san ta ba kamar yadda na rubuta. Ita kuma iyalina ni ne na gaya mata cewa ‘yar uwata ce kawai saboda in wanzar da saman lafiya tsakaninta da wannan baƙuwa da ta zo.
Abdallah, wallahi ka ci darajar dangantaka, ka ci sa'a kai ɗan uwana ne, billahi lazi. Amma da ba don haka ba, ina tabbatar maka babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Amma ina mamaki yaya. Ina mamakin yadda ka kasa fahimtar wannan al'amarin gaba ɗaya. Ka kasa ganewa cewa ni kaina ina cikin alhinin faruwar wannan abin.
Wannan ai ba abin mamaki ba ne. Matuƙar ka san irin ƙaunar da nake wa Huzaifa, to ba za ka yi mamaki don na tuhumi rasuwar Huzaifa ba.
To ni me nawa a ciki da aka kani station?
Ke ma fa baƙuwar ki ce. Well, ba na son doguwar magana. Ina tabbatar muku da cewa ba za a rufe gawar Huzaifa ba har sai an gama wannan bincike. Kuma wallahi ku sani ba zan yi sassauci ba a kan duk mutumin da ya hana ni ƙarasa rayuwata da dariya ba.
Ina ma magana kawai ka fita da ni daga cikin wannan maganar mutuwar da ake yi. Ka tsaya mana, ina maka magana, Abdallah.
Bincike baya tsallake kan kowa.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi shine a cikin gidan nan kike. Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama binciken.
Na faɗa maka ka fita da ni daga cikin wannan badakalar saboda ba ni na jajibo ta ba.
Kinga, akwai abin da baki gane ba. Duk lokacin da mutum yake yin bincike baya tsallake ko da step ɗaya, domin idan ya tsallake step ɗaya zai samu matsala akan binciken da yake. Ki ɗauki kanki sa a wannan matsayin ke kike bincike, ke ma za ki zargi kowa da kowa.
Zargi na kake ma kenan ko? Oh, wato lokaci yayi. Wato amfani na ya wuce. Ba abun mamaki ba ne dan namiji ya butulcewa mace a rayuwarta. Wallahi ba abun mamaki ba ne, ba akan ka aka fara ba.
Ai ba yanzu ya kamata ki yi wannan maganar ba. Ranar da kika zo kika tada baƙo a wannan gidan, a ranar ya kamata ki fita wannan maganar. Amma yanzu ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Me kake nufi? To kana so ka ce na san ta ne?
Sai na furta miki da bakina?
Wato ni na je na ɗauko wacce ta yi kisan kai na ka cikin gidan nan.
Bai kamata ki mamaki dan na zarge ki ba, saboda ni ma ɗan uwana ya zarge ni da irin abin da na zarge ki yanzu. Haƙuri zaki sai an gama bincike. A halin da ake ciki yanzu, binciken gida zan fara. Ta yiwu a gurinki in samu wani abu da zai zama hujja.
Abdallah! Abdallah, ni na kata? Wannan wani irin ka ɗauko mata ka kawo, wallahi baka isa ba.
Amma Abdallah, duk da yake dai ɗan uwana ne, bai kyauta min ba. Ya sa ni in taso musamman in yi wannan tafiya, amma in zo in ga abin baƙin ciki, abin tashin hankali. To amma don me Abdullah zai sauƙi matar da bai santa ba? And again, why the contradictory reports? Shi abin da ya rubuta daban, abin da matarsa ta rubuta daban. Duk yadda aka yi akwai wani ɓoyayyen al'amari a tafiyan nan. Domin wasiƙar da baƙuwar da Abdullah ya sauka ta rubuta ta yi wani jirwaye mai kama da wanka. Tabbas ban taɓa baƙin cikin kasancewa ɗan uwa ga Abdallah ba sai ranar da na gaggawar Huzaifa a gabana. Babu shakka in ban da Abdul yana ɗan uwana, tabbas a wannan rana sai dai a rufe su tare da Huzaifa. Kuskure ɗaya sai mun shi ne ya kasa binciko min inda yarinyar da ta aikata wannan laifi take.
Hello? Ni ne nake magana. Ka gane akwai wata muhimmiyar magana nake so mu da kai. Za ka iya samu na a gida? To za ka ɗauka minti nawa? Don Allah ka hanzarta, ina jira. Yawa. Husna! Husna!
Gani, ka kira ne ka yi min tambayoyi?
Ba haka ba ne, ina so in gaya miki ne yadda abin ya faru tsakanina da ke. Ya zama tarihi, ki haƙuri komai ya wuce. Kuma in sanar da ke cewa na san inda Suwaiba take.
Iye? Tana ina dan Allah?
Duk da dai ta ce ba sunanta Suwaiba ba, zan gaya miki. Yanzu mu je mu ci abinci tukunna. Ta hanyar wannan dayarin nata da na tsinta, na gano wasu abubuwa game da ita. Wannan dayarin zai ɗauke mai kai mu har inda take. A garin Bauchi take, a wata ƙaramar hukuma. Ba za ta yi wuyar ganewa ba.
Yanzu me kake so ma?
Abin da nake so shine mai sammako gobe da sassafe mu kama hanya zuwa Bauchi.
Bauchi?
Ƙwarai kuwa.
To, ba komai. Allah kai, Allah ya ba mu sa'ar tafiya.
Da za ki bani dama, da na taya ki hirar da taki zuciyar take.
Fira kuma? Ka ji abin da nake faɗa?
A'a. Zuciya ce kaɗai take jin abin da 'yar uwarta zuciya take faɗi.
Zuciyarka ta ji abin da tawa take faɗa kenan.
Ko kaɗan ba sa ji.
Da za ka bani dama, da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki ba za ta samu abin da take so ba har sai ta mun alƙawarin wani abu guda ɗaya.
Alƙawari. Nema alƙawari idan dai har abin bai wuce guda ɗaya ba.
Kin tabbata kin yi min alƙawari?
Amma alƙawari.
Zuciyarki nake so ki bani. Gashi ba mu daɗe da haɗuwa da ke ba, amma zuciyata tana faɗa min cewa kamar mun yi shekara 1000 da ke Fina.
Ban taɓa ɗanɗana yadda farin ciki yake ba, sai yanzu zuciyata take sanar da ni.
Idan zuciyarki ta tashi baki labari, za ta baki labarin cewa ke ce farin cikin Uzaifa.
A gaskiya Uzaifa, na ji daɗin haɗuwata da kai.
Ban ji daɗi ba da sai yanzu muka haɗu da ke. Na so a ce tun da jimawa muka haɗu da ke, da zuciyarta ta daɗe da kasancewa cikin farin ciki. Na daɗe ina jiran fitowarki. Da kin ƙara sakan ɗaya, to ina mai tabbatar miki da cewa zuciyata za ta iya fashewa.
Uzaifa kenan. Ke ce kika tura a kira ni?
Eh, ni ce.
Allah sarki. To mu shiga daga ciki.
Bai kamata mu wuce minti 10 a nan wajen ba. Na zo ne na cece ki game da halakar da na ga kina nema ki faɗa ciki.
Halaka? Kamar yaya?
Sunana Maryam. Na zo ne na baki labari game da soyayyar da ke ciki.
Kina nufin ki ce min ke ma kina son sa? Ko ki zo ki min barazana ne a rayuwata?
Eh, ni masoyiyarsa ce. Mun yi soyayya da shi, ya yaudare ni. Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce. Mun haɗu ne da shi a wata rana na je wajen shaƙatawa.
Assalamu alaiki. Ke kyakkyawa ce. Wataƙila kuma kyawun da ke da shi ya baki daman keɓewa ki zo ki zauna ke kaɗai.
Malam, da za ka wuce ka rabu da ni, da yafi.
Wannan dalilin ne, ko in ce kalmar da kika faɗa min ya tabbatar min da cewa kin san me kike yi. Da kuma za ki bani dama, da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Wata irin gaskiya?
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan in bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Zan so ki bani dama in zama daga cikin jerin samarinki.
Ka iya tsara kalamai, kalamanka sun burge ni.
To idan ko haka ne, za ki iya mun uzini in zauna?